To fa, kotu ta aika da Ɗan Bilki Kwamanda gidan gyaran hali, ana zarginsa da abu uku. Abu na farko, sukan maƙociyar ƙasarsa wato Nijar ba tare da dalili ba. Abu na biyu kuma sukar gwamnati. Abu na uku, ku bibiye ni zuwa anjima zan baku labari. Mafi daɗin abun ma kuma ana neman mai dalili.
Assalamu alaikum la famille, kun gane shi ko BBC ta ware aikin ƙwarai. Ɗan Bilki Kwamanda mai ɓacin Niger kullum an kama shi an kai shi kurkutu, yana kurkutu gidan koso na Kano. Na Kano an liƙe shi ɗan damtsan uwa. Wala an damƙe shi an tashi kurkutu. Ɓace-ɓacen na ya yawa. Baba Tununu, yanzu na aikin kai ware kyau. Duk masu ɓacin Niger in nan kan banza su al'ummar duk Niger su ɓata. Duk ka kabga muna su kurkutu Baba Tununu. Muna godiya. Irgo sabo aran ma labari tagi. Ɗan Bilki Kwamanda kan ga halagin me ga Niger wow ga Tchani Baba Tchani yan wow wala in dan kosora Kano kosora ni dangawo. BBC ke aikin ƙwarai yau kunin te wai anni ya kin ba mi BBC la famille o partager jama'a mu sobai ga haru ga makani. Ɗan Bilki Kwamanda mai ƙaton baki yana kurkutu. Wayo kana komandewa can ba komanda na kai, kana gwada mutane komanda na kai cikin kurkutu.
Me dalilin yin arresting ɗin Ɗan Bilki? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al'umma, ina muku fata alkhairi. Ina ji a kowane lokaci mun ɗauki kusan wata 5 ko wata 6 waɗanda Ɗan Bilki Kwamanda yake baya da wani saƙo dare da rana face tura wani saƙo da yake iya cutar ma 'yan Nijar a cikin kwakwalensu a kowane lokaci. Mu bijire ma gwamnati, mu yaƙi, mu zanga-zanga, mu wane ne. Babu irin abubuwan da bai turo a cikin ƙasashenmu, cikin ƙasarmu ba game da al'ummarmu. Mu tashi tsaye, mu lalata gwamnati, mu nuna rashin goyon baya, a yaƙi ƙasarmu. Amma mu muke samun saƙonni daga ɓangaren su waɗannan 'yan uwan shi 'yan Nijeriya. Da ka yi magana akan Ɗan Bilki Kwamanda za a ce ma ka rabu da shi, mahaukaci ne. To amma ya aka yanzu kuma da ya magana akan jihar Kano yanzu ake tunanin za ta tada hankalin al'umma ko kuma rashin za a kawo wata matsala, aka kama shi har aka tura shi gidan yari. Wannan yana tabbatar da cewa ga duk wanda yake fitowa yana so ya cuta ma ƙasar mu ko ya cuta ma 'yan ƙasar mu da kuke cewa mu rabu da shi mahaukaci ne, kenan ba haka nan ba ne, tunda ku idan zai cuta muku kuna iya ɗaukan mataki a kan shi, amma mu idan yana cuta mana ba ku iya ɗaukan mataki a kan shi, za ku ce mu rabu da su. Ba Ɗan Bilki kawai ba, ga duk wanda yake fitowa yana kawo mana hargitsi a cikin ƙasar mu game da abubuwan da suka shafi ƙasar mu, game da abin da zai cuta ma al'ummar mu, da zarar mun fito mun yi magana za ku ce eh, mu rabu da shi mahaukaci ne, ko Najeriya ba kowa ba ne. To amma ya ake yanzu kuma wanda kuke muna ikirarin ko da lokaci mahaukaci ne ba kowa ba ne a Nigeria, ya ake yanzu da ya magana akan jihar Kano da kuka ga alamun za ta cuta muku sai aka yi arresting ɗin shi aka tura shi kuma gidan yari? Amma ina ji duk kun sani, duk kun sha a kunnuwanku abin da Ɗan Bilki Kwamanda yake tura a cikin ƙasar mu Niger. In Niger kar ku yarda, ku tashi ku yaƙi, ku tashi ai kaza, ku tashi ku nemi incin ku, ku tashi ku yi kaza. Yau ne karo na farko da ɗan fito ya soke abubuwa na cikin ɓangaren ku kenan. Wanda ina ji wannan shine karo na farko da ya fito ƙirƙiri ya nuna cewa a tuwa ai wani abu a cikin ƙasar shi Nigeria kuma cikin jihar Kano, amma aka yi arresting ɗin shi. Amma da yake ma Nijar ba ku damu ba. To wannan yana ɗaya daga cikin rashin adalcin da kuke muna. In mutum ya zo yana so ya cuta mana muka ɗauki mataki sai ku ce mahaukaci ne, mu rabu da shi ko Najeriya ba kowa ba ne. Amma ku idan zai cuta muku ana iya arresting ɗin shi. Yanzu duk tun da ya taɓo manya an gama da wannan kes ɗin, an tura shi gidan yari. Ka so ma ɗan uwanka abin da kake so. Ka so ma ɗan uwanka abin da kake so. Wannan yana daidai da magana ta cewa ku daina ganin ana daɓa muna wuƙa kuma kuna cewa mu daina cirewa. Ba zai yiwu ba ko da wani lokaci wani yana cin mutuncin mu, idan mun fito mun yi magana sai ku ce me mu rabu da shi mahaukaci ne. Amma ku idan ya taɓo ku kuka ga zai cuta muku sai ku ɗauki mataki a kan shi.
Assalamu alaikum la famille, da Allah ku tsaya ku ji wani sabon doka da an ka aza, zancen ƙasa ne an ka ce labu sannino.
Ku tsaya ku lura, ku kwantar da hankalinku. Voilà, wa araŋ lakkaley kanandi kuma ku yi partager, ku yi sharti saboda ɗan uwanku su sani. Sabo dokar da an kawo za ta ware aiki zuwa wanga wata da zai wara, cikin wanga wata da muke kwana 25, le 25 janvier 2024, wanga cikin watan ga, cikin wagga shekara za ta ware aiki. Kana sa appel ɗinka, kana sa crédit ɗinka, za a yidda ma automatiquement 10 francs. 10 francs za a yidda maka cikin na appel. Voilà. Ko forfait za ka activer saboda a yi taimakon ƙasa en attendant har aka samu. Non, ku bari ta wayo ni wayo na Allah, wanga an ka ce taimakon ƙasa ne, laabu sanni no, zancen ƙasa no, na 'yan ƙasa ne, mun ce zancen ƙasa. Voilà. Ay ne son forfait, appel, no ni go te directement i ka ni se 10 francs no. I ma daŋ laabo sanni se. Contribution no. Naku taimako na kuma mana. Tunda an ga kun ƙi taimako araŋ wangi te, kun ƙi taimaka hakan, dole a bi ta wani fanni don ku zan taimaka. Saboda kullum ana ganin kuna ta appel. Allô ma chérie, magana banza, kullum kuna canye crédit sai kwasa. Kenan da ta a yadda dala 2. Kenan ka samu allô baby, ya kike, ka ji ɗan daɗi kenan, babu ciwo ka an yidda ma ɗan 10 francs ciki ko ya ne. Ami, ni si ba dooro ni kan go ga love, mwai, mwai baby. An yidda ma 10 francs ni mo man ta ifono. Voilà la famille, au message partagé, a ga sintin ga goy no le 25, Inch'Allah, janvier de ce mois. De ce mois, le 25 de ce mois, na ga sintin goy 2024. Merci. L'ordonnance no, araŋ di fiche no. Fiche ne ni affiché. Gaskiya kuma wani waje bai ya za a yi kuma a yidda mutane 10 francs. Yo, dara no mi. A ƙara dibin matsala, a ƙara kayan yanzu na esprit na ƙara dawowa daidai ma. Ya ne da gaina ma yadda hulla. Da ma shinkafa ne ya kamata a rage ma kuɗi. Taba masu taba a ƙara mata prix. Leguna su rage. Eh mana, ya za a yi mutane su sa crédit su, ni wata ran dala 20 na ma aka bani kuɗin kari. In zo in sa ku yidda min 10 francs. Kan maza ku yidda min dala 2 cikin dala 20, ina an ka ci gaba? No, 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 a gyara tsari wa an sa harka irin a gyara. Cikin shinkafa ku rage ma shinkafa prix, abinci a rage mai prix, in ana so a harka kwaye-kwayen nan don a ƙara musu kuɗi ku yi shi sha kuɗi. Eh mana, tun da su déjà harkar duniya ce. Na gode la famille. Ai dariya ne, ku yi partager au max. Kai, na mance ma kai, zancen ƙasa ne, na 'yan ƙasa ne, laabu sanni no, ai ne laabu sanni no. Merci la famille, on partage au max, merci.